Sheikh Ali bin Baz tambayansa aka yi, aka ce hal yajuzu zihab lil aza li ahli al mayyit wa ta'ziyatihim idza kanat ladayhim biɗa? Aka ce shin ya halatta mu tafi zuwa yin ta'aziyya wa mamata wanda aka musu mutuwa domin yin ta'aziyya ma wani daga cikinsu idan ɗan biɗa ne, kuma a wajen ana yin biɗa kaman qira'atul Fatiha ma'a raf'il kaffaini qabla ilqa'is salami alaihim? Suka ce narju minkum al-ifada, suka ce muna so a fa'idantar da mu akan wannan. Sheikh Ali bin Baz ya ce aljawabu, ya ce ga amsan nan ita ce, ya ce na'am, ya ce eh, ya ce tu'azihim, ya ce ya kamata ku iya musu ta'aziyya, wa tansahukum, in kuka je wajen ta'aziyyan amma ku yi nasiha. Ka ji karatun da bai karasa ba kenan. Yawa, ko baka gane ba? Yace eh, ku je ku musu ta'aziyya, amma in kuka je wajen ta'aziyyan ku yi me? Ku yi musu nasiha. Yace wa tansawuhum amma indahum min albida'i, ya ce in kuka je wajen kada bakin ku ya rufu, ku yi musu nasiha akan abin da suke kai na biɗa. Suwa? Su yan bid'an da waɗanda suke ɗaliban ɗan biɗa. Ko baka ji ba? Sai ya ce walhamdulillah, ya ce an gode wa Allah. In ka je kaga kenan yanzu tajma'u bainal khairaini, ka hada tsakanin alheri guda biyu, khairut ta'ziya wa inkarul munkar. Ka samu alherin ta'aziyya kuma ka yi inkari akan barnan biɗa da ɗan biɗa. Ka ji tsoron Allah malam. Ulama'u appointment, Allah ya shirye ku. Yawa, Allah ya shirye ku. Wannan karatun shine baka karasa wa wane ba, wa jahilan da kake ce musu jahilai ba, baka karasa musu ba. Ka ce eh, Sheikh Ali bin Baz ya faɗa za a iya zuwa, amma me ya faɗa? Yace in aka je sai kai inkarul munkar a wajen, sai yayi inkarul munkar a wajen. Yawa, to su'alu ladhi yadara nafsahu shine idan kuka ku da kuka je ta'aziyya kenan ya kamata ku gane faɗin Sheikh Ali idan za ka iya ne wannan mashi shin magana ɗan biɗa wanda ya rayu a biɗa, ya karantar da biɗa, ya koyar da biɗa, raya ta, ko kuma yana magana kan biɗa? Yana magana kan dan biɗa ne. Akwai bambanci tsakanin malami mai koyar da biɗa da dan biɗa. Maganganu suna ta yawa, cece kuce suna ta yawaita akan maganan me? Akan maganan wani marigayi da ya mutu. Saboda haka abin da ya sa mu muke ganin bashi da capacity da zamu iya magana akan sa shine dama kafin ya mutu macece ne. To kai rabanka da ka ji shi a gidan rediyo Bauchi shekara nawa? Raban da ka yi scrolling akan wayanka kaga karatunsa shekara nawa? Tun da smartphone ta fito ka taba ganin karatunsa? A'a. To a ɗauri kashi ko a bata igiya? Kafin ya mutu dama macece ne. To dan me yasa zaka zo kai magana akan macaccen da dama macece ne tuntuni? A'a, sai dai mu daki kayin waɗanda suka je su raya masa mutuwarsa. Yawa, amma dama kafin ya mutu ya riga ya mutu tuntuni. Yawa, summun bukumun umuyun ne tuntuni. Mutumin da yake zaune sama da shekara 10 baka iya gane komi a kansa, shi kanshi ba iya tuna komi. To me zaka zo ka faɗa a kansa? To amma munafukan Ahlus sunna, munafukan malamai Ahlus sunna masu rubutu a platform ɗinsu, to su ne za mu kwankwasa a kai da 'yan son a yi balansin wa addini, balansin akan aƙida. To su ne abin magana ba wa'yancan ba. Abin da nake so Ahlus sunna su gane shine manhajinmu na Ahlus sunna ba manhajin ramuwa ba ne. Mu ba ma ramuwa, amma babu laifi idan ka mana ta'addanci mu maka kwatankwacin abin da ka mana. Amma idan muka tashi za mu rama abin da kai mana, mukan ɗaura abin da kai mana akan manhajin Ahlus sunna ba tare da mun fita kai ba. Lallai idan rai ya ɓaci, abubuwa da yawa dole za su fita, kuma kowa ya riga ya sani an mana ba daidai ba.
An mana rashin mutunci, an ci fuskan mu a baya a lokacin rasuwan Dr. Idris Abdulaziz. Yawa, na rantse da Allah, su wayannan malaman capacity da suka fito a yanzu suke ta hayagaga akan cewa an taba wani marigayi macaccen da ya riga ya mutu tuntuni, suke magana kan cewa an faɗi maganganu a kansa, har ake ƙoƙarin 'yan bid'a suke ƙoƙarin su yi takin ribin su ɗauki mataki akan wanda ya yi magana akan marigayinsu. Su malaman ahlus sunnan da suka fito suke yin magana akan haka. Ku tambayi kanku, babban matsalan da ke raba mu da ku a kullum shine ba kwa kallon al'amura bi ainil adala, ba kwa kallon al'amura da idon adalci. A lokacin da a jihar Bauchi ɗeran faira ɗan gidan Sani Marisa ya fito ya yi iya rashin mutuncinsa, ya yi zage-zagensa a kan Dr. Idris Abdulaziz bayan rasuwansa. A cikin maganganun da aka faɗa masa na rasuwan marigayinsu da macacce ne tuntuni ya mutu, a cikin maganan da ya faɗa ba a gaya masa kaso 60 cikin abin da ya faɗa ba. Tama har ya gama maganansa ya ci mutuncinsa ya yi zaginsa, shi ya yi. Mai ɓarota a Kaduna ya yi, sun faɗi baƙaƙen maganganu. Ba wani malami daga cikin malamansu a ƙasar nan mashahuri wanda suke jingina shi da matsayin shi na jagoransu da ya fito ya barranta akan abin da suka yi. Babu, har rana mai kamar ta yau babu. Ko ba ku gane ba? To amma mu malaman ahlus sunna, dan me yasa a dalilin ne akan duk abin da ya faru ku babban a waɗanda suke zama abokan gaban ku matakin farko su ne ɗaliban ku ahlus sunna, waɗanda suke ƙoƙarin ko su huce haushi dan ransu ya ɓaci ko an musu abin da yake na rashin adalci ne, ba kwa kallon wannan sai ku koma kuna cin kafansu. Munafunci ne. Abu na farko shine abin da yasa muke fasara matsayin munafurci shine muna da'awar mu duk cikin ku babu wani wanda yake tasowa da sunan yayi ta'ayidin ka akan da'awar da kake yi, ya karfafe ka. A'a, hasali kullum laifin ka yake so ya gani. Wannan sabanin abin da ke gidan bid'a, ko an ga laifin su kare su ake yi kuma a yi shiru akai. To amma su malaman ahlus sunna munafukai daga cikin su, su damuwansu kullum shine ina ƙananan ɗalibai malamai masu tasowa, yaya za a yi mu ɓata su a hannun matasan da suke kallon su a yanzu, su ne madubi. Wannan fa idan ku wawaye ne, mu ba wawaye ba ne. Yawa, duk duniya ta riga ta amsa kuma ta sani ahlus sunna da'awar sunna ba wani tsoho da yake iya daga ta. Da'awar sunna suwa suke daga ta? Matasa ne. Ya za a yi dan bid'a ya fahimci wannan daga cikin bid'ansa? Matasansu su ne za su daga musu ɗariƙarsu, matasansu su za su yi faɗa da sunna, su kauce su ba da waje wa matasansu a buga ta inda ba ƙasa nan ake gadaman kokuwa. Amma ku a duk lokacin da matasansu suka taso, in sun yi daidai ma laifi ne a wajen ku, in sun yi laifi ma laifi ne a wajen ku, kuma ku ce a kullum kuna buƙatar mu fahimce ku. Dan Allah za mu iya fahimtar ku? Wallahi ba za mu iya fahimtar ku ba, har abada ba za mu fahimce ku ba. Saboda haka abin da muke faɗa shine duk wani malamin maja ya je riƙe majarsa. Yawa, amma abin da aka yi na rashin mutunci da cin zarafi da cin fuska wanda aka mana, wallahi ba mu yi rabinsa ba. Kuma wannan zai tabbatar wa hukuma ta gane su waye waɗanda suke ƙoƙarin a zauna lafiya. An yi mana ba mu tada hayaniya ba, yanzu sun an yi musu ɗaya, amma kuma suna cewa za a yi yaƙi, za a tada husuma. Wallahi na rantse da Allah, irin maganganun da ɓeran faira ya faɗa a jihar Bauchi lokacin rasuwan dakta, inda wallahi ɗaya daga cikinmu ya fito ya yi wannan maganan, da yanzu hayaniya ake a garin nan. Kenan su waye suke bukatan zaman lafiya? Su waye aqidar su take koyar da zaman lafiya? Su wa suke son al'umma ta zauna lafiya domin a karantar da su addinin su fahimci yadda yake? To amma ba a mana adalci ko na minti ɗaya. Ba a mana adalci, ba a mana adalci. A duk lokacin da sai an mana muke kawo, muke tashi mu yi, to namu idan mun yi takan fi zafi. Me dalili aka haka? Saboda rashin adalci. Kuma adalcin a ce ta ɓangaren mu ma ba ma iya samu a mana adalci, saboda rubewan malaman mu, saboda son zuciya irin tasu.
Saboda rashin jin tsoron Allahnsu. Yawa, da son duniya shine. Yawa. To saboda haka abin da nake faɗa, nake sake faɗa shine, abin da Baffa Hotoro yayi daidai. Yawa, kuma mu ga mai taɓa shi shege kafasa. Yawa, idan Baffa Hotoro kuskure yayi, ina kuskuren mai ɓarota? Idan Baffa Hotoro kuskure yayi, ina kuskuren ɓeran faira a jihar Bauchi? Ashe da zafi? Ashe ba daɗi? Na gaya muku shan koko ɗaukar rai. Yawa, kuma dama ai abinda ake tunani shine dama ku yi takalin ɗin matsalan kafin taku ta zo. Yawa, za a ce a babin insaniya ya kamata ne in mutum ya mutu ka rabu da shi, kar ka faɗi sharrin sa, kar ka yi wane ne wane ne. A sai muka ce to aikinsa ya bi shi. Allah ya ji kan musulmi. Sannun mu da me a ciki? Shikenan. Yawa, yawa, shine idan ba mu yi ta'ayidin, in mu ba mu fito muka faɗi bakar magana a kansa ba, saboda akwai wasu cikin malaman Ahlus sunna da suke kaga bai kamata ba. To amma idan an musu abin da aka yayi daidai, amma dan munafurci ba za ka dawo kuma kana cin kafan wanda ya ba, saboda su ma sun yi irin haka. Yawa, innamal jaza'u min jinsil amal. Saboda abin da suka yi ne aka musu. Yawa, da tun da farko sun yi takilin suka taka wa yaran su burki, inda Sheikh Saleh Sharif Saleh na Maiduguri lokacin da ɓeran faira ya fito ya zo yi magana da ya taka masa burki, kamar yadda Imamu Ahlus Sunna ya fito yake ƙoƙarin ya taka burki a jiya da yau, da an zauna lafiya. Yawa, ko ba haka ba? Da an zauna lafiya. Amma ya aka yi duk abin da ɓeran faira ya yi, duk abin da mai ɓaro ta ya yi, Sheikh Sharif Saleh bai taka masa burki ba. Me yasa Makari, Professor Makari bai taka masa burki ba akan duk abin da ya yi? Amma ya aka yi Imamu Ahlus Sunna na Kano yake ƙoƙarin ya taka wa matasan Ahlus Sunna da suke yin magana burki? Akan me? Akan me? Alal aqalli shine in abun bai maka ba, yi shiru da bakinka. Shine sai kai shiru da bakinka, ka bar su. Duk wanda yayi mai kyau ya rage nashi. Waye ce su yi? Albadi wa Aslam su suka fara. Yawa, su suka fara. Saboda haka abinda nake faɗa shine munafurci ne, cin kafa ne, ƙoƙarin haddasa sabuwar fitina ne tsakanin Ahlus sunna. Ka fito a lokacin da Ahlus sunna suke tsakiyan jin zafin abin da aka musu, baka fito kai magana akan abin da aka musu a wancan lokacin ba, sai ka fito ka ware kanka dan ta yi balansin, ka samu me? Ka samu waɗanda za su ce a wani adali ne. Wallahi kai ba adali ba ne. Kuma ridan nasu gayatan ne la tudrak. Wallahi yardan mutane har abada ba za ka samu ba, har abada ba za ka samu ba. Saboda haka mu abin da muka faɗa shine, ko ba mu faɗi bakar magana akan gawansa ba, wanda suka faɗa sun yi daidai, sun yi daidai. Kuma mu ga wanda zai taɓa su, shege kafasa tsakanin mu da ku. Yawa, shine. Saboda haka rashin mutuncin da aka yi, dama akwai ranar ramuwa, kuma ta zo, kuma an rama. Shikenan, 1-1. Hukuma ta cire hannunta, ba ruwanta. Duk wanda ya tada fitina a kama shi aje a kulle, shine kawai. Waye ce ku yi? Yawa, waye ce ku yi? Akwai videos ɗinsu yana nan. Yawa, yana nan. Saboda haka ya kamata malaman Ahlus sunna ku ji tsoron Allah. Ku sani daga kan masu neman ƙuri'a, ka sani dai mulki Allah ke bayarwa. Wallahi duk yanda ka kai da raba kafa danka gwada cewa kana tare da yan bid'a, in Allah bai yi za ka yi mulki a jihar Gabar ba, wallahi ba za ka yi ba. Ba za ka yi ba. Yawa, ba za ka yi ba. Saboda haka ya kamata ka ɗauki tauhidi daga ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya takara a jihar Kaduna. Lokacin da Kiristoci suka fito suka ce su ba za su zaɓe shi ba, wane ne? Cewa duk wanda ma ya zaɓe shi a cikin su Allah ya tsine masa. Ya ci ko bai ci ba? Ina mamakin malami mai capacity da za a wayi gari ɗan siyasa mai capacity ya fi shi tauhidi. Akwai matsala malam, akwai matsala. Saboda haka ya jama'a, abinda muke faɗa shine za ta yi balance ne a lokacin da kowane ɓangare aka musu adalci. Alal aƙalli shugabanni naku idanu, Naku idanu masu ƙananun maganganu da maganganun banza, kowa ya je yi maganansa. Amma dai ku kuka fara, saboda haka wanda ya fara kuma shikenan. Dama ka san na faɗa baka san na mayarwa ba. Shine tunda ka san na faɗa baka san na mayarwa ba, sai ka yi haƙuri da abin da zaka ji. An fahimci wannan? Batu na gaba, magana akan cewa jama'an da suka taru da jama'an da aka tara su. Akwai bambanci tsakanin jama'an da Allah ya tara su da wanda mene su da wa'anda aka yi gayya. Mun gani, mun shaida, wallahi kalan jama'an da Allah ya tara wa Dr. Tauhidi ba irin jama'an da aka tara ma tsoho ba ne. Jama'an da Allah maɗaukakin sarki ya tara wa Dr. Tauhidi, Allah ne ya kawo su, ba sanarwa muka yi muka ce ku taho ba, saboda lokacin da aka yi rasuwarsa da daddare, lokacin sallah aka faɗa ƙarfe 10, ina tsammanin 8:30 a abin nan a Games Village background yayi mana 8:30 an zo wajen, ƙarfe 10 aka shiga sallah. A lokacin da wasu mutane suna ce a bari sai bayan sallah, muka ce ba a jinkiri akan mene, akan kai maka mamaci. Yaya za a yi ka kimanta jama'an da Allah ya tara su cikin awa 2 da wa'anda aka yi shela da ƙarin kwana ɗaya kafin tukuna kai sallah? Saboda haka wayancan mutanen, ku saurara ku ji, ku saurara ku ji, ku saurara. Jama'an da Allah ya tara wa Dr. Tauhidi, Allah ne ya taro su, ya kawo da makiya da masoya duka Allah ya kawo, dan Allah ya gwada musu wannan nawa ne. Kun ƙi shi, kun zage shi, ya tara makiya cikin ƴan ɗariƙa, cikin ƴan ƙungiya, cikin kiristoci, cikin mushrikai, cikin makiya addinin Allah, amma duka Allah ya kawo su sai da suka yi masa addu'a da fatan alkhairi. Wannan kuma shela aka yi, aka jira, aka sake jira, aka sake jinkiri, 'yan siyasa suka zo, na nesa suka taho, kuma ku ce Allah ne ya kawo shi? A'a, ku kuka tara abunku. Kuma mu ma inda mun ce za mu jira na Asiya su taho, na Europe su zo, wallahi Bauchi ba za ta iya ɗaukan mutane ba. Wallahi ya kamata ku san wannan, ya kamata ku san wannan. Saboda haka dole ya kamata ku tantance, ya kamata ku tantance, ku tantance jama'an da Allah yake tarawa da wa'anda mutane sukan tara su. Duk duniya babu taron da ake wanda yake tara jama'a mafi yawa irin taron da mutanen addinin Buda suke a ina, a India. To amma Allah ne yake tara su ko kuma gayya suke su taru? To da gayyansu da gayyan jama'an da suke taruwa domin aikin haji, wanne ne yafi kusa da Allah? To na buga ma wannan misalin ne ka gane. To kamar misalin kwatankwacin sallan dakta da sallan tsoho kenan. Sallan dakta kamar misalin jama'an da suka taru a aikin haji ne. Sallan tsoho kamar mutanen da suke taruwa a Indiya dun addinin Buda ne. Wannan kenan. Saboda haka ya kamata ku sani, babu shakka Allah madaukakin sarki haka yake tantance al'amarin a fili kowa ya gani. Yawa, wa kadhalika nufassilu al-ayat wa litastabina sabilul mujrimin. Wannan kenan. Saboda haka ya ƴan uwa, Allah madaukakin sarki shine wanda yake tabbatar da abin da yaso a lokacin da yaso. Saboda haka mu addu'an da muke yi shine muridai wanda muke kiransu su baro cikin can su zo su zo cikin sunna, sannun mu de ya haƙurin ku de Allah jikan musulmi. Iya daga nan ba mu ƙara gaba. Duk munafikin da muka ga alƙalaminsa sai mun masa raddi. Yawa, wannan shine. Yawa, Allah ya sa mu dace. Mu koma kan karatu. Saboda haka malam ya kamata ka fahimta, babu shakka innal ibadata tartakizu ala salasi raka'is. Babu shakka ibada tana takaituwa ne akan abubuwa guda uku. Alhubbu, sai an samu soyayya. Wal khawfu, sai an samu tsoro. War raja'u, sai an samu fata. Duk wani ibada da zaka yi a duniya da in baka hada wayannan abubuwan ba, ya zama dungura kake yi. Sai malam ya ce fal hubbu ma'az zulli, idan zaka nuna soyayya wa Allah ana gwada shi ne tare da kaskantar da kai.
Shi Allah baya karɓan ibadanka sai idan kana son shi kai. Ina fata an gane. Shi yasa yanzu lokacin da aka zo taro na yawon zagagari, sai aka samu hadda wasu wanda ba musulmai ba sun je wajen taron. Ana kiɗa, ana la ilaha illallah, ana zaga gari tare da kristoci. Suna da lada? Ba su da lada. Yawa, saboda haka shi yasa yanzu idan aka samu wanda ba musulmi ba, sai ya ce mene? Sai ya ce la ilaha illallah, bai faɗa don na son Allah ba, bai faɗa don yana imani mai abun ba, bai da lada a cikin haka, kuma ba zai zama musulmi ba. Ina fata an gane. Sai ce wal khawfu ma'ar raja'i, ana hada shi kuma tsoro tare da fata. La budda fil ibadati min ishma'i hadhihi al umur, dole ne ibada ya hada wayannan abubuwa. Qala ta'ala, Allah ya ce fi wasfi ibadihi al mu'minin, Allah yana siffanta bayinsa mu'mine, ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu, su suna son Allah, shi ma Allah yana son su. Allah madaukakin sarki sake cewa walladina amanu ashaddu hubban lillah, wa'anda suka yi imani suna nuna tsananin soyayyansu zuwa ga Allah. Wa qala fi wasfi rusulihi wa anbiya'ihi, Allah ya ambata cikin siffanta manzanninsa da annabawansa, ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat, babu shakka su sun kasance yusari'una, suna gaggawa, fil khairat, wajen aikin alkhairi. Wa yad'unana, Allah ya ce suna kiran mu in sun shiga fitina ba sa neman taimakon Inyasi, in sun shiga cikin musiba ba sa neman taimakon Tijjani, idan sun shiga cikin bala'i ba sa neman taimakon Abdulkadiri, in sun shiga bala'i ba sa neman taimakon Annabi, suna neman taimakon Allah ne. Saboda haka Allah ya ce wa yad'unana, suna kiran mu, inji Allah, ragaban, bisa kwaɗayi, wa rahaban, kuma suna tsoro, wa kanu lana khashi'in. Allah ya ce sun kasance babu shakka ni suke jin tsoro. Saboda haka suna jin tsoron Allah. Walladhina amanu, wato alladhina qala lahum an-nas kai inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel.